أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, yau 22 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 13 ga watan uku miladiya ta 2015, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 41 a cikin tafsirin wannan sura. Da farko akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq za a karɓa domin asusun yayi ƙasa ƙwarai da gaske, akwai buƙatar sai an tallafa. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. Kafin mu shiga fassarar ayoyin akwai tambayoyi guda biyu ko uku. Akwai wanda ya rubuto tambaya yake cewa menene ingancin cewa cutar da ta kama Annabi Shu'aibu alaihi salam ita ce cutar albaras? Haka ya rubuta Shu'aibu. Ya ce ya yi wannan tambaya ne saboda ya ga a cikin wani littafi mai suna Asarimul Battar na Abul Jakani al-Yusufi, yana cewa amma wuqu'ul marad lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama bi sababi sihri fala, to ban gane rubutun ba dai, ko fala yadurru ne liman sibin nubuwa li'anna al-marad alladhi la naqsa fihi fi ad-dunya yaqa'u lil anbiya. To shine sai yake cewa ina ganin albaras kamar da akwai tawaya a rayuwar duniya, saboda haka yake son ya san. Na farko dai ni ban san cewa akwai wata cuta da ta kama Annabi Shu'aibu ba, ban san wannan ba. Wanda na san cikin annabawa Allah ta'ala ya jarrabe shi da rashin lafiya shine Annabi Ayyub. Wannan shine watakila Ayyub din yake so ya rubuta, ya manta ya rubuta Shu'aib. Sannan kuma magana albaras, wannan magana ce ba ta da wani abin da yake karfafarta cewa albaras ne.
Babu shakka annabawa suna yin rashin lafiya, kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam yake cewa idza maridtu fa huwa yashfin, idan na rashin lafiya shi yake bani lafiya. Shi kaga annabawa suna rashin lafiya. Sai dai kamar yadda malamai suke faɗa, malaman aƙida, cewa annabawa ba sa yin rashin lafiyar za ta taɓa ƙwaƙwalwarsu, misali a ce za ta taɓa ƙwaƙwalwarsu ta yadda za su riƙa faɗar wasu abubuwan da ba haka suke ba. Dan aka samu wannan, kaga sai a samu shakka a cikin annabcin ma, sai ya zama na abin da suke faɗa a riƙa ganin cewa to kowannan masu ɗin ne ya jawo suke faɗarsa, ba gaskiya ba ne. Don haka babu wata cuta da za ta samu wani annabi ko rashin lafiyar da za ta zautar da shi ta kai shi ga faɗar abin da ba daidai ba. Sannan ba za su yi wata cuta wacce take za ta wato gaba ɗaya ta nakasa su ba, a ce ko ya zama kuturu misali, yadda zai zama yana da nakasa a rayuwarsa, ko a ce ga annabi na amma ba shi da kafafuwa ko ba shi da hannaye ko makaho. Wannan duk ba a samu wannan ba. Wannan shine abin da malamai suke faɗa. Saboda haka maganar cewa albaras ce wannan, in akwai ma irin wannan maganar to zaka samu a cikin Isra'iliyat ne, wanda babu wani nasi fayyatacce akan wannan. Sai kuma tambayar da yake cewa kafin Bani Isra'ila a mayar da su birrika, shin babu birrika a duniya? Akwai mana, waye ce babu birrika a duniya? Akwai su, akwai birrika mana. Ba wai Banu Isra'ila su ne farkon biri ba. Sannan ya sake tambaya cewa wai shin akwai wani hadisi ingantacce da ya ce mata huɗu su ne ƙarshen aure, wato su kaɗai za a aura? To wannan ina ga matsala ce wadda kusan ijma'in dai musulmi duka a duk duniya, in banda waɗanda suka karkace, babu wani wanda bai yadda cewa mata huɗu ne aka yadda mutum ya aura ba, kar su wuce huɗu. Kuma shine nassin Alqur'ani: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', babu wa khumasa, babu wa sudasa. Amma akwai ɗaya, akwai biyu, akwai uku, akwai huɗu. Ina ɗayan take? In khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Sannan ba a taɓa jin wani sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da wasa, baka taɓa jin an ce wani sahabi ya auri mata biyar ba. Sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, baka taɓa ji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da wannan khususiyya shi kadai. Inda a ce ba khususiyar sa bace, to babu shakka babu abin da zai hana a samu cikin sahabbai waɗanda suka auri biyar ko shida ko bakwai ko fiye da haka ma. Wasu ma suna iya auren 20 ma, musamman a wancan lokacin da al'amura ba su da tsauri kamar irin yanzu. Saboda haka babu abin da zai hana a samu a yi matan da yawa a wancan lokacin. To amma baka taɓa ji ba ko da wasa a ce maka ga wani sahabi a lokaci ɗaya ya aje mace sama da huɗu a ƙarƙashinsa, ko wani tabi'i ko wani babban malami cikin malaman da aka sani na shiriya. Ashe kaga babu wata fahimtar kuma da za ta zo daga bayan waɗannan ta halatta maka ajiye mace sama da huɗu a ƙarƙashinka da sunan matan aure kuma ta zama fahimta ce mai kyau. Ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba za ta taɓa yiwuwa ba. Akwai hadisi a cikin sunan na balaraban ƙauyen da ya musulunta a ƙarƙashinsa da mata guda 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikhtar arba'an, ikhtar arba'an wa talliq sa'irahunna, wato ka zaɓi huɗu, sauran ka sake su. Wani hadisi ne wanda malamai sun tabbatar da shi, yana da hanyoyi da yawa. Idan mutum ya duba Irwaul Ghalil na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ko gabanin sa ma in ya duba littafin At-Talkhis al-Habir ko At-Tamyiz na Ibn Hajar, zai ga bayanai akan wannan hadisi din. Saboda haka abu ne wanda yake ijma'i ne na al'umma, al'umma duka ta yi ijma'i akan haka. A cikin wasu firak akwai waɗanda suka karkace wa wannan koyarwar, kamar a mazhabar Shi'a ana iya yi a mazhabar Shi'a. To kuma kaga ai tunda aka ce maka mazhabar Shi'a ce an gama bayani, so ba sai an ma tsaya ana ta So a mazhabar musulmi huɗu ne aka sani, wannan shi. Sai kuma ya ce a fassarar wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. To.
Wanda ya duba ya koma tafsirin da muka yi, ami tafsirin suratul jinni a nan masallacin daga farkon ta har ƙarshen ta, ya je gurin masu sayar da kasu suka ya tambaye su tafsirin suratul jinni, sai ya ji tafsirin wannan ayar da wacce ta gabace ta da wacce ta zo bayan ta, duk sai ya ji. Muna kan tafsirin faɗar Allah wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Ce wannan ɗaya ne daga cikin abin da ya faru ga Banu Isra'ila bayan sun ƙi yadda su shiga cikin garin da Allah ta'ala ce su shiga, Baitul Maqdis. Sun ce ba za su iya shiga ba. Allah ta'ala ya jarrabe su da atti, wato suka riƙa fagamniya suna ta ɗimiwa a cikin Sahara ta Sina. To a wannan lokaci ishirwa ta ci ƙarfinsu, don haka suka buƙaci a ruwan da za su sha. Annabi Musa alaihi salam, Allah ta'ala bai nuna cewa Annabi Musa alaihi salam ya samu irin wannan abin da suka samu na tsananin kishi ba, kamar yadda muka faɗa a wancan abin da ɗin. Su suka je suna neman ya nema musu Allah ta'ala ya shayar da su ruwa. Shi yasa Allah ta'ala ce liqaumihi, istasqa Musa liqaumihi. Saboda haka ya nemi a shayar da su, a shayar da mutanensa ne, amma shi Allah ta'ala ya tsare shi daga yunwa da wahala da abin da, saboda yana da yaƙini a cikin zuciyarsa cewa tunda Allah ta'ala ya fito da shi daga Masar kuma aka ce da su su shiga Baitul Maqdis, to babu shakka Allah ta'ala zai tsare su, babu abin da zai same su a wannan tafiyar tasu. Saboda haka Allah ta'ala ya tsare shi daga yunwa da kishi da kuma wahala da gajiya. Saboda haka mutanensa su suka nema kuma su yi wa addu'a Allah ta'ala ya ba su ruwa, wanda wannan ni'ima ce babba da Allah ta'ala ya yi musu. Na farko dai su kashe kishin da yake ƙoƙarin halaka su a wannan lokacin, tunda babu abin da ya kai kishi wato wahalarwa, jigatarwa, don ya fi yunwa ma wahalar da mutum. Saboda haka akwai ni'ima a nan. Sannan baya ga wannan, su samu ruwa a inda ba sa tsammani, inda ba sa sa zaton za su samu ruwa, kuma su samu ruwa a daidai wannan lokacin, a fitar musu da shi daga dutse, wanda wannan mu'jiza ce ga Annabi Musa alaihi salam, kuma karramawa ce gare su su kansu. Mu'jiza ce ga Annabi Musa alaihi salam saboda kasancewar ruwa ya fito daga wani gurin da yake dutse ne kawai aka dake shi da sanda, dutse aka dake shi da sanda, ruwa ya burka bulbulowa a ciki. Wannan mu'jiza ce. Sannan karama ce gare su su kansu, tunda su suka roƙa kuma Allah ta'ala ya ansa addu'ar Annabi Musa alaihi salam saboda su aka fitar musu da wannan ruwan domin ya zama taimako gare su. Sannan baya ga haka akwai wato ƙara musu ƙarfin imani, domin duk sanda suka gaba wata mu'jiza, to babu shakka wannan mu'jiza za ta ƙara sa su samu ƙarin imani a zuciyarsu na cewa Annabi Musa alaihi salam annabi ne daga Allah, kuma Allah ta'ala ne ya aiko shi, kuma shi yake bashi duk wani taimako, wanda ya sa su ƙara imani. Kaga ita kanta wannan ni'ima ce, Allah ta'ala ya sanya maka ko ya nuna maka wani abin da zai ƙara maka imaninka, ya sa imaninka ya ƙarfafa, ya hauhawa, shi kansa wannan ni'ima ce. Sannan da ruwan ya fito, sai ya fito abin nan ido 12, idon ruwa 12, gwargwadon yawan adadin ƙabilun Yahudawan a lokacin, gidaje goma sha abin nan 11, gidaje 11, abin nan afuwan, gidaje 12 daga cikin gidajen 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam. Saboda haka kowane gida, kowace ƙabila aka ce ga marmaran da za ta sha daga cikin daga gare shi. Wannan zai taimaka wajen rage cunkoso, inda a ce gaba ɗayansu duk za su taru akan marmaro ɗaya, to babu shakka za a samu cunkoso. Sannan kuma wannan zai yi maganin samun wato faruwar fitintunu a tsakaninsu, domin in ya kasance kowace ƙabila tana da inda za ta marmaranta da za ta sha, kaga babu maganar a yi rigima ko a yi faɗa tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. Kowace ƙabila tana da inda za ta sha. Shine yasa wani daga cikin malamai yake cewa Allah ta'ala ya abin nan, ina jin Ata ibn Abi Rabah yake cewa dutsen wanda yana da kusurwa huɗu, kowace kusurwa ta fitar da marmaro guda uku, kowace kusurwa ta fitar da marmaro guda huɗu, guda uku. Saboda haka uku sau huɗu shine 12.
Allah ce faqul nadrib bi asaka alhajar, sai muka ce ka daki dutsen nan da sandarka. Anan Allah ta'ala bai ambaci wanne dutse bane, saboda haka abinda aka ruwaito daga Sa'id ibn Jubair na cewa dutsen da Annabi Musa alaihi salam ya ɗora rigarsa akai lokacin da yake wanka shine aka ce ya daka, wannan ba shi da abin da yake karfafarsa. Wannan magana babu wani abu da yake karfafarta na nassi kuma ko na abin nan ko al-maqul, babu al-manqul, babu al-maqul da yake karfafar wannan. Zai yiwu ya kasance wani dutse ne mai sifa ta musamman, shi yasa aka ce al-hajar. Al-hajar aka yi ta'rifinsa ya zama ta'rif ne lil ahad, wato kamar wani dutse ne sananne a gurin Annabi Musa. Ce ka doki wannan dutsen, shi ya san wani dutse ake nufi, ko wani dutse ne wanda yana da wasu sifofi na musamman, ko wani dutse ne wanda a lokacin yake gabansa. A ce doki wannan dutsen, wato wanda yake gabansa. Saboda haka sai ya zama alif da lam din littarif lil ahad ne, wato wannan dutsen da kake gani wanda yake gabanka ka dake shi. Ko kuma ya zama listigraqil jins ne, wato ana nufin kowane ma dutse, kowane ma dutse ya ci karo da shi kawai ya dake shi, ruwa zai bubbugo daga cikinsa. Wanda a wannan fassara ta ƙarshe ta fi fito da mu'jizar sosai, a ce kowane ma dutse ya daka, ba wai wani dutse aka ware aka ce sai shi za a daka ba, kowane dutse ma yana iya duka. Wa qul nadrib bi asaka al-hajara, sai zama alif da lam din ita ce wacce malamai suke cewa listighraqil jinsi, wato dukkan wani jinsin dutse. Saboda haka idrib ayya hajar, ayya hajarin, kowane irin dutse ma ka daka. To mu'jizar za ta fi ƙarfi a haka, a ce an ba shi damar kowane dutse ma in ya daka ruwa zai fito. Fanfajarat minhu 12 aina, sai aka samu idanun ruwa guda biyu sun bubbugo daga ciki, daga wannan dutsen, wanda qad alima kullu unasin mashrabahum, kowaɗanne mutane, wato kowace jama'a, kowace ƙabila sun san mashayarsu, sun san inda za su sha da ruwan da za su sha. Saboda haka babu rigima, babu faɗa, babu turereniya, babu turmutsetseniya. A wannan mu'jiza da Allah ta'ala ya ba wa Annabi Musa alaihi salam, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce ta fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa a cikin ruwa, ruwa ya taɓa buga tsakankanin 'yan yatsunsa. Saboda haka kaga ruwa ya ɓuɓɓugo baina lahmin wa dam, tsakanin tsokan nama da jini da ƙashi, Allah ta'ala ya fito da ruwa. Wannan ya fi mu'jiza, fi zama mu'jiza sama da ruwa ya fito daga dutse, saboda daman dutse akan samu ruwa akan fito daga cikin sa. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Saboda ka shi dutse akan samu wanda yake bubbugar da ruwa, ko a yanzu zaka iya samun duwatsu wanda ruwa yake bubbugowa daga cikin su, amma a ce daga jikin mutum ruwa mai kyau gare-gare wanda zaka sha ka ƙoshi, a ce yana fita daga cikin 'yan yatsun mutum, kaga wannan wani abu ne wanda ba a taɓa ganinsa ba, ba a kuma taɓa jin labarinsa ba in banda abin da ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ta'ala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan mu'jizar wacce ta ɗara wacce aka bawa Annabi Musa alaihi salam. Kaga wannan yana nuna maka fifikon wannan al'umma akan sauran al'ummomi da suka wuce. Wato Allah ta'ala da ya fifita ta ta hanyar ba ta manzan da ya fi kowane manzo daraja da falala, hakanan sai ya fifita ta ta hanyar ba wa wannan manzan wata mu'jiza. Sannan inda za ka ga bambanci a tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da na Annabi Musa alaihi salam da Yahudawa. Su Yahudawa sun je ga Annabi Musa alaihi salam suna nuna bacin ransu, suna nuna masa bacin rai, suna cikin ni'ima, suna cikin jin daɗi, suna cikin wadata da zaman lafiya, kawai ya fito da su, ya raba su da inda suke samun abinci cikin sauƙi, su samu abin sha cikin sauƙi, ya kawo su wata sahara da sai rana ce take ta ƙona su. Saboda haka suna ta nadama, kamar ma suna nuna masa ya aka ma suka yadda suka biyo shi. To sabanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba su nuna masa haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya fuskanci akwai buƙatar ruwa, akwai ƙarancin ruwa, saboda haka yace a kawo ruwan da ake da shi. Aka kawo ruwa a cikin ƙwarya, aka aje gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sa hannunsa mai daraja a cikin wannan ƙwaryar, sai gashi ruwa yana taɓuɓɓuga a cikin hannun nasa ta tsakankanin 'yan yatsunsa, wanda ana sai ke cewa sama da mutum 300 a lokacin suka sha suka ƙoshi. Sauraka wannan yana nuna fifikon Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sahabban Annabi Musa alaihi salam. Allah ta'ala ya ce kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah, ku ci ku sha. Wato a nan gashi dai waɗanda ake gaya masu, ake gaya wa wannan magana, waɗanda ayoyin suka sauka a lokacin su, ba su ne aka bugowa da ruwan ba. Yanzu waɗanda ayoyin suke magana da su wasu ne daban, waɗancan tuntuni kakanninsu ne, al'amarin ya riga ya wuce. Amma Allah yake cewa kulu, kamar ana cewa ku ci ku sha, tare da cewa ba su ba ne, kamar a halarto musu da kwakwalwarsu, kamar ga sunan a gurin, kamar su ne abin yake faruwa a kansu, su ci su sha min rizqillahi, daga arzikin Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kakku yi yawo a cikin ƙasa kuna masu barna, wato kakku kada wato ni'imar da Allah ta'ala ya yi muku ta sa ku manta da Allah ku koma kuna barna. Saboda ni'ima idan bawa bai kiyaye ta ba ta hanyar godewa Allah ta'ala da kuma lizimtar shari'arsa, to ƙarshe zai koma yana yi wa Allah ta'ala butulci ne, zai shiga ɗagawa ne, kuma daga nan sai ya shiga barna a doron ƙasa. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce innal insana la yatgha an ra'ahu staghna, lalle ɗan adam yana ɗagawa, wato yana wuce iyaka saboda ganin cewa shi yanzu ya samu wadata. Saboda haka idan wadata ta zo ta samu zuciyar da babu tsoron Allah, to nan ne za ake samun ta'adi. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce da su su ci su sha, sai ya kuma gaya musu cewa to wala ta'thaw fil ardi mufsidina, kada wannan ni'imar da kuka samu ta sa kuma ku manta da Allah ku ci gaba da barna a doron ƙasa. Sheikh Muhammad Rashid Rida a cikin tafsirin Tafsirul Manar yake cewa al'ibratu fil qissati ala ma yadhharu min at-taurat anna Musa kana yuhawilu naz'a ma fi qulubi qaumihi min ash-shirk alladhi ushribu aqaidahum min Misr. Wato abin lura, ya ce abin lura daga wannan kissar, daga kissar da Allah ta'ala ya bayar gaba ɗaya tun daga farkon kissar wa idh faraqna bikum al-bahr, da Allah ta'ala ya ta faɗar ni'imomin da yawa banu Isra'il da kuma irin aika-aikar da suka riƙa yi su kuma duk sanda aka yi musu wata ni'ima sai su wata katobara, sai su wata barna, wani saban Allah din, maimakon su gode wa Allah. Yace abin karanta daga wannan kissa shine Annabi Musa alaihi salam yana ta ƙoƙari ne ya ga ya cire shirkar da take cikin zukatan banu Isra'il wanda suka same ta a zaman su na Masar, zaman su a Masar ƙarƙashin Kibdawa, sun koyi wasu abubuwa da yawa na shirka. To Annabi Musa alaihi salam yana ta ƙoƙarin ya cire musu wannan shirkar. Wa ma fi nufusihim min adh-dhul alladhi taba'ahu fiha al-istibdad al-misriyin, da kuma kaskancin da suka samu kansu a ciki, kaskancin da yake cikin zukatansu wanda zaman su bayi a ƙarƙashin Misrawa shi ya haifar musu da wannan, shi ya gadan musu da wannan. Saboda haka sun tashi sun yarda sun amince su ci gaba da rayuwa ta kaskanci, rayuwa ta su ba su isa ba, ba su da wani abu na kazar-kazar a zuciyarsu, shikenan duka zukatansu sun mutu. To yana ƙoƙarin duk ya cire wannan daga cikin zukatansu, liyakunu a'liya izza bi ibadatillah, shi dan su zamo madaukaka waɗanda suke izza da bautar Allah, da bautar Allah shi kadai. Kuma ya shigar da su ardul mi'at, gurin da ƙasar da Allah ta'ala ya musu alkawarin za su shiga, ita ce Baitul Maqdis. Wulaƙanta shi, a taka shi, a mare shi, a ci mutuncinsa, sai ji babu komai, saboda ya riga ya saba wannan wulakancin, wulakancin ya zama masa jiki. Sannan in ya tashi cikin wani abu na gargajiya wanda yake kunshe da abubuwan da suka saba wa Allah, sai ya ga ba komai ba ne. To zaman banu Isra'ila a cikin Masar ƙarƙashin mulkin Kibdawa Misrawa ya gadar musu da wulakanci. Sun tashi tun iyaye sun samu kansu cikin bauta, saboda haka sun samu kansu cikin wani yanayi, sun saba da wulakanci. Idan a wulaƙanta su, su tozarta kansu, su wulaƙanta kansu, duk wannan suna jin babu wani abu, suna ɗaukan shi wani abu ne wanda yake normal, wani abu ne na ɗabi'a. To Annabi Musa alaihi salam duk ƙoƙarin da yake yi ya cire musu wannan daga cikin zukatansu, su dawo su riƙa jin su su mutane ne masu izza, mutane ne da ba za su yadda su bauta ma wani ba Allah ba, kuma ba za su yadda wani ya zo ya tozarta su, ya wulaƙanta su, ya riƙa taka su ba. Wannan shine yanayin da Annabi Musa alaihi salam yake ta ƙoƙarin ya ga ya kai banu Isra'ila gare shi. Fakanu la yakhtuna khutwatan illa wa yutbi'una bi khati'a. To duk sanda aka yi dan yi taku na a samu ci gaba, Allah ta'ala ya musu wata ni'ima, ya musu wata kyauta, maimakon su fahimci wannan ɗaukaka da Allah ya musu, sai su biyo bayanta da katobara da saɓan Allah. Da zarar Allah ya musu wannan, sai kuma su yi saɓan Allah a bayan wannan. Wa kullama urida lahum shay'un min mashaqqati as-safar yatabarramuna bi Musa. Duk lokacin da wani abu na wahalar tafiya ya same su, sai su dinga su fa sun gaji da wannan abu da Annabi Musa alaihi salam ya jawo musu, sai su fara jin haushin Annabi Musa alaihi salam. Wa yatahassaruna ala Misr, su riƙa nadama ya aka suka baro Misra, tare da cewa ga irin rayuwar da da suke yi a cikin Masar, rayuwa ce ta wulakanci, ta tozarta, amma kuma maimakon su riƙa jin cewa eh sai sun ga sun fitar da kansu daga cikin wannan kaskanci, sai su riƙa jin cewa ina ma yanzu su koma rayuwarsu ta da. Wa yatamannawna rujua ilaiha, su riƙa burin ina ma a mayar da su can. Wa yastabti'una wa'da Allah, su riƙa ganin ina alkawarin Allah da ya musu har yanzu ya aka yi har yanzu alkawarin Allah bai cika ba. Fataratan yatlubuna minhu an yaj'al lahum ilahan ghayra Allah, wani lokaci su ce Annabi Musa ya samo musu wani Allah din da za su bauta ba Allah ba, yaj'al lana ilahan kama lahum aliha. Wani lokaci su riƙa neman Annabi Musa alaihi salam ya musu wani abin bauta daban. Wa taratan yasna'una ijlan wa ya'budunahu, wani lokaci kuma su da kansu su gina dan maraki su riƙa bauta masa. Wattakhadha qaum Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan lahu khuwar. Lokaci su da kansu su kirkiri wani abin bauta dan maraki su riƙa bauta masa. Wa taratan yafsuquna an amri rabbihim wa yakfuruna bi ni'matihi. Wani lokaci kuma su yi fasikanci dangane da al'amarin Allah, su bauɗe wa Ubangiji ta'ala, su riƙa kafircewa ni'imar da ya musu. To yayin da ya umarce su su shiga Baitul Maqdis allati wa'adahum Allahu abaw wa i'tadharu bil khawf, yayin da ya ce to ku shiga Baitul Maqdis wacce Allah ta'ala ya muku alkawarin in kun je za ku iya shiga, sai suka ce ba za su shiga ba, suka ce su suna jin tsoro, suka ce a cikinta inna fiha qauman jabbarina, don haka akwai mutanen da suke ƙarfafa a ciki, su ba za su iya shiga ba, sai dai in mutanen za su fito, to in sun fito su kuma sai su shiga. Saboda haka suka saboda wannan kaskancin da yake tare da su tun suna Masar, wannan wulakancin da suka saba da shi har yanzu yana cikin zuciyarsu, bai rabu da su ba. Wa kana Musa arsala Kalaban wa Yusha bin Nun ra'idain liyanzura hala al-bilad fi al-quwwati wad-da'f. Annabi Musa alayhi salam ya aika mutane guda biyu dan su je su duba yadda garin yake, mutane ne ƙarfafa ko mutane ne masu rauni, in ya so a san shirin da za a yi wajen shiga. Sannan ya aika wasu mutum 10 daga cikin sauran jikokin Bani Isra'il. To haka da suka dawo sai suka ce ai inna fiha qauman jabbarina wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha wa in yakhruju minha fa inna dakhilun, fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Suka ce a cikin ta akwai karfafan mutane, saboda haka mu ba za mu iya shiga ba har sai sun fita, in sun fita za mu shiga. Ƙarshe ma suka ce inna lan nadkhula abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Mu fa ba za mu shiga cikin ta ba har abada, saboda haka ka je kai da ubangijinka ku yi yaƙin, mu muna nan a zaune, in an gama a zo a sanar da mu. To daga nan Allah ta'ala ya jefa musu ita wannan ɗimuwa da suka riƙa yi a cikin Allah ta'ala ya yanke hukuncin cewa za su abin nan za su yi ta fagamniya a cikin sahara 40 yatihuna fil ardi yatihuna 40 sana. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Allah ta'ala ce to ya haramta musu ita shekara 40, don haka za su yi ta fagamniya suna ta ɗirkaniya a cikin sahara shekara 40, ba su san inda za su ba, suna ta yawo a cikin sahara. To anan ne Allah ta'ala ya jarrabe su da yunwa, ya jarrabe su kuma da kishi. To shine kuma suka shiga suka ta roƙon Annabi Musa alaihi salam ya saman musu abin da za su kawar da yunwarsu da kishinsu. Shine Allah ta'ala ya ce wa zallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna was salwa. Aka sa girgije ya riƙa musu inuwa, tunda cikin sahara ne babu itatuwa babu bishiyoyi, bare a ce sun riƙa fakewa daga rana, ga tsananin zafin rana, ga yunwa, ga kishi. To sai Allah ya saukar musu da girgije yana musu inuwa, sannan kuma ya saukar musu da almannu was salwa, wannan darba mai kamar zuma da kuma tsuntsun salwa, su riƙa ci bagwas ba tare da sun wahala ba, ba sai sun fita nema ba.
Mutum yana zaune zai miƙa hannunsa ya kamo tsuntsun salwa ya yanka ya ci, ya gasa ya ci. Sannan kuma da suka buƙaci ruwa, Annabi Musa alaihi salam ya daki dutse, Allah ya sa shi ya daki dutse, aka samu isnata asharata aina, aka ce shi ma ga ruwa nan. Saboda haka ga inuwa, ga abinci, ga ruwa, saboda haka komai gashi nan ya samu. To amma duk wannan har yanzu zukatansu ba su daidaita ba, har yanzu ba su fahimci wato manufar Annabi Musa alaihi salam ba da kuma irin ɗaukaka da Allah ta'ala yake so ya musu. Sai suka ce wa iz qultum ya Musa.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض، فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah ta'ala ya ce wa iz qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin. Kuma ku tuna lokacin da kuka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu fa ba za mu taɓa haƙuri ba, ba za mu taɓa yin haƙuri ba akan abinci guda ɗaya. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard. Don haka ka roƙa mana ubangijinka ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa na tsiro, min baqliha, daga ganyayyakinta, wa qithaiha, da gurjinta, wa fumiha, da alkamata, wa adasiha, da wakenta, wa basaliha, da albasarta. Kala annabi Musa ya ce atastabdiluna allazi huwa adna billazi huwa khair? Yanzu kwa canza, kwa musanya wanda yake na ƙasa kaskantacce da wanda yake mafi alkhairi. Ihbitu misra, to ku gangara kowane gari, kowane birni, fa inna lakum ma sa'altum, lalle a can za ku samu abin da za kuka roƙa. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, kuma aka haɗa su, wato aka buga musu kaskanci da kuma maskana, wato talauci. Wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka koma da wani hushi daga Allah. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, haka ta faru gare su saboda sun lalle su sun kasance suna kafircewa ayoyin Allah. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq, kuma suna kashe annabawa ba bisa gaskiya ba. Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, haka ta faru gare su saboda abin da suka yi na saban Allah da kuma abin da suka kasance suna yi na ta'addanci. Wato a nan bayan Ubangiji ta'ala ya gaggaya mana ni'imomin da ya yi musu a baya, ni'ima daban-daban daban da muka ji tun daga lokacin da Allah ta'ala ya sa ruwa ya tsage gida biyu suka ƙetara har zuwa ayar ƙarshe da muka karanta wa idh tasqa Musa, duk ni'imomi ne Allah ke ta gaya mana daban-daban da ya yi musu. To a nan kuma sai Allah ta'ala ya kawo wani bayani da yake nuna irin yadda ƙwaƙwalwarsu take, wato damammiyar ƙwaƙwalwa wacce wato inda zaka gane mai hankali shine ka bashi abubuwa guda biyu, ɗaya ya fi ɗaya daraja ƙarara a fili, amma kuma sai ya zaɓi mara darajar, sai ya zaɓi wanda yake na baya ƙasƙantaccen ya bar mai kyan, tare da cewa gashi bambancin a zahiri yake, amma kuma sai ya yarda ya karɓi ƙasƙantacce akan mai kyau. To anan za ka fahimci iya zurfin hankalinsa.
Ko da ko abin da zai zaɓa ɗin ba halal ne, ba wai haramun ba ne, to amma rashin yadda da abin da yake mafi alkhairi ya karɓa wanda yake ƙasa da shi, to yana nuna ce maka kwakwalwarsa har yanzu a ƙasa take, ba ta ɗago ba. Sannan kuma ga ƙarancin ladabi, ƙarancin ladabi ga shi annabin da Allah ya aiko, da kuma ƙarancin ladabi ga Allah ta'ala shi kansa. Kamar yadda a nan za mu fahimci haka, akwai rashin ladabi ga Allah, akwai kuma rashin ladabi ga shi kansa manzon da Allah ya aiko musu. Saboda haka sai suka ce, ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, ba fa za mu taɓa yin haƙuri ba. Wato kaga ashe almannu wassalwa ɗin da Allah ya saukar musu, suke ci a bagwas, su ci, su sha zuma, su ci tsuntsaye ba tare da sun wahala ba, wai haƙuri ma suke yi. Kaga haƙuri anan yana nuna cewa abin da aka yi musu ba shi suke so ba, saboda haka haƙuri suke yi. To yanzu wai haƙurinsu fa ya zo ƙarshe, don haka daga yanzu ba za su ƙara haƙuri ba. Shi yasa suka yi amfani da lan. Lan ta ta'abir ce, tana nufin daga yanzu har abada kuma ba zan sake haƙuri ba. Lan nasbira, haƙurinmu ya ƙare, ba za mu taɓa yin haƙuri ba. Kalmar amfani da kalmar haƙuri a nan tana nuna cewa abin da aka yi musu a baya bai musu ba. Duk wani abin da aka ce karɓi wannan ka yi haƙuri, ba shi ka so ba. Ɗan karɓi wannan ya haƙuri, ko ka ce to zan karɓa da haƙuri. Saboda haka cewa ba za mu yi haƙuri ba yana nuna cewa ashe ni'imar mannu salwa da Allah ya musu haƙuri kawai suka yi, suka karɓa. To yanzu su sun gaji. Sannan ala ta'amin wahidin, abinci ne kala ɗaya, duk da cewa almannu daban as-salwa daban, to amma tunda kullun shi ake ci ya zama abinci ɗaya. Ko da zai zama kana da tuwo kana da miya, amma kullun dai tuwon nan da miya shi kake ci, sunan shi da'amun wahidun. Ba za ka ce kana da da'amani ba. Saboda haka ba za mu yi haƙuri ala ta'amin wahidin akan abinci guda ɗaya ba. Kalmar ta'am a larabci akan yi amfani da ita ga abincin da zaka ci da abin da ma zaka sha, duk ana kiran shi da'am. Kalmar da'am ba wai sai wanda yake mai tauri ba zaka tauna shine da'am a larabci, har abin da ma shan shi zaka yi kwankwada zaka yi. Cewa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi. Kaga anan ruwa ne, amma cewa man lam yat'amhu laysa 'ala alladhina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu. Ana maganar giya, waɗanda suka sha giya kafin a haramta ta, suka sha giya har suka mutu ko kafin a haramta, to wannan babu laifi, ba su yi wa Allah laifi ba. Shine laysa 'ala alladhina amanu wa amilus salihati junahun fi ma ta'imu, har zuwa ƙarshen ayar. Suka ce fad'u lana rabbaka, ka roƙa mana ubangijinka, ka roƙa mana ubangijinka. Ka duba, ba su ce ka roƙa mana ubangijinmu ba, kai ne ubangijinka ne. Maimakon su ce ud'u lana rabbana ko ud'u Allah, ko akwai ladabi a ciki, roƙa mana Allah ko roƙa mana ubangijinmu, a roƙi ubangijinka, ka roƙi ubangijin naka. Kamar su ba ubangijinsu ba ne, kamar suna bara'a da shi, kamar yadda suka ce fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hauna qa'idun, ka je kai da ubangijin naka ku yaƙin. To kaga wannan duk yana nuna rashin ladabi, yana nuna jafa'i, yana nuna mutane ne waɗanda suke wawaye kuma masu jiji da kansu, wanda suke cike da kibriya. Yukhrij lana, yukhrij lana a muqtada siyaq kamata ya ce fad'u lana rabbaka an yukhrij lana, sai aka ce yukhrij lana, ya zama na shine jawabin, kamar jawabi ne na wani sharadi mahzuf, kamar su ce in tad'uhu yukhrij lana, in ka roƙe shi to zai fitar mana. Wato anan suna nuna cewa sun fahimci Annabi Musa alaihi salam da zarar yayi addu'a duk abin da ya roƙa samuwa yake. Tun daga lokacin da ya fito da su daga gidan Fir'auna ko daga garin Fir'auna, suka ƙetare ruwa, suka ga yana addu'a abubuwa suna ta samuwa. Saboda haka sai suka yarda cewa to wannan duk abin da ya roƙi Allah ubangijinsa yana bashi.
Saboda haka ma sai suka ce yukhrij lana, ba ma wai ka roƙe shi ya fitar mana ba, ka roƙe shi zai fitar mana. In ka roƙe shi zai fitar mana, kamar kawai sun riga sun tabbatar da cewa kawai za a fitar musu. Yukhrij lana mimma tunbitul ard, daga abin da ƙasa take fitarwa. Min ta farko bayaniya ce, mimma ma mausula ce, mimma tunbitul ard ta biyu, min din ta biyu kuma littabi'it ce, wato daga wani ɓangare na abin da ƙasa take fitowa, tunda ba duka suke roƙo ba. Min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha, wani ɓangare suke nema na wannan abun. Mimma tunbitul ardu, daga abin da ƙasa take fitarwa. Wanda ya nuna jingina abu zuwa ga mahallinsa, zuwa ga mahallinsa, ba zuwa ga wanda yake fito da shi ba. Mai fito da tsiro daga ƙasa shine Allah, shi yake fito da tsiro da ƙasa. Ita ƙasa gurin fito da tsiron ne, to amma sai aka jingina wannan aikin zuwa ga ita ƙasa ɗin saboda ita ce mahallin wannan. Wannan ya halatta a shari'a, domin a shari'a akwai abin da ake, akwai isnadin da ya halatta, wato ka jingina abu zuwa ga sababinsa na haƙiƙa wanda ya tabbata a shari'a ko a hissi, wato a waƙi ya tabbata cewa wannan abin sababin abin ne, to kana iya jingina abin zuwa gare shi. In kai haka ba ka yi laifi ba. Kamar ka samu wani cikin yunwa ya kusa ya halaka saboda yunwa, sai ka bashi abinci, sai ya ci, sai ya warware. To kana iya cewa ba dan na ciyar da shi abinci ba da ya halaka, saboda ciyar da shi abinci da kai shine sabab, shine sabab. Waye musabbibu sabab? Shine Allah ta'ala. To amma sabab din da ya ajiye na kawar da yunwar shine abinci. Waye ya bashi? Kai ne. So haka ya halatta a shari'ance ka ce ba dan na ciyar da shi abinci ba ai da ya halaka. Kuma an san cewa a hissi, a waƙi, abin da ke faruwa idan mutum ya zauna tsawon lokaci ba ci zai iya halaka. Saboda haka kaga wannan sabab ne da ya tabbata shar'an wa hissan, sabab ne da ya tabbata shar'an kuma ya tabbata hissan. To wannan ya halatta a shari'ance. Ko abin da yake sabab ne a shari'ance, misali mara lafiya ka yi masa karatu, ka yi masa addu'a, ka yi masa ruqya ya warke, sai ka ce laulal qira'atu alaihi lam yazal maridan ko lam yabra, ba dan karatun da aka yi masa ba da yana nan da rashin lafiyarsa, ba dan ruqyar da aka yi masa ba. Ruqya sabab ne na shari'a da shari'a ta yadda a yi amfani da shi wajen kawar da wasu abin da cututtuka. Saboda ka jingina abin zuwa ga karatun da shari'a ta yadda a yi, wannan shi ma ba laifi a cikinsa. Amma sabab ɗin da bai tabbata ba a shari'ance sabab ne, bai tabbata a hissi sabab ne ba, in ka jingina abu zuwa gare shi kayi haramu, kayi abin da bai halatta ba, kayi abin da bai halatta ba. Kamar waɗanda za su ɗaura guru da laya da kambu, su riƙa ganin cewa za su ba su kariya. Shari'a bata ce ka sa guru zai kare ka ba. Saboda ka shar'an ba abin nan, kuma hissan ka iya sa gurin abin da duk Allah ta'ala so ya same ka ya same ka. Saboda haka Allah bai ajiye shi ba, la hissan wala shar'an, ya zama kariya. To mutumin da zai jingina samun kubutarsa daga wani bala'i zuwa ga burinsa ko kambunsa ko layarsa, to wannan ya abin da ba daidai ba. Ko kuma ka haɗa, wato ka haɗa mashi'ar Allah da wani da harafin adafi, kamar alwa'u, kamar wawun a cikin larabci, ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulan, ko laula Allahu wa fulan, ka ce ba dan Allah da kuma wane ba, ko abin da Allah ya so wane ya so. Wannan a shar'ance bai halatta ba. Duk yana cikin ashirkul asgar, yana cikin ashirkul asgar. Shi yasa lokacin da wani ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu wa shi'ta, Annabi ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Shi in Allah ya so kaso, Annabi ya ce kamar yadda ni kishiya ga Allah, to ka ce in Allah ya so shi kadai, qul ka ce in sha Allahu wa ma sha Allahu wahda. Saboda haka wannan shi ma bai halatta ba. Ko kuma ka kawo sabab wanda shari'a ta sabab, wato ka kawo Allah ta'ala kuma ka kawo sabab wanda shari'a ta yarda da shi a cikin magana ɗaya. Kamar ka ce laula anna Allah anjani bi fulan la ghariqtu, misali mutum ne ya tafi fadawa ruwa, sai Allah ta'ala ya kawo wani, sai ya ƙoƙari ya tsamo shi, sai cewa ba dan Allah ya kuɓutar da ni ta hanyar wani ba. Kaga ya faɗi Allah kuma ya faɗi wani.
Wani ɗin sabab ne a shari'ance ko sabab ne hissi, shi kuma Allah ta'ala dama shine alfa'ilul haqiqi. To wannan shi ma babu komai, ka ce ba dan Allah ta'ala ya turo wani ba da yanzu abu kaza yana faruwa, ko da abu kaza bai faru ba. Wannan shi ma babu laifi a shari'ance dan mutum ya faɗi haka. Ko ka jingina abin zuwa ga sababin da yake ma'ruf ne shar'an ko hissan. A shari'a an yadda ya zama sababi, a hissi an yadda ya zama sababi, yana zama sababi tare da jin cewa Allah ta'ala shine mai yi. Wato a zuciyarka ka san Allah ta'ala mai yi ne, amma sai ka jingina ma wancan sababin, shi ma nan babu komai. Kamar misali a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da amminsa Abu Talib, yake cewa laula ana lakana fi darkil asfali minan nar, laula ana lakana fi darkil asfali minan nar, ba dan ni ba da yanzu yana can can ƙasa a cikin wuta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san yana da itikadin cewa Allah ta'ala shine mai kubutarwa, shine kuma mai ba da ceto. To amma ya jingina wannan abin zuwa gare shi saboda shine sababi na shari'a. Allah ya bashi shafa'a, ya bashi shafa'a, saboda haka sabab ne shari'i. Don haka yana iya faɗar haka idan yana da a zuciyarsa yana da ƙudurin cewa Allah ta'ala shi ke yi. Sannan ya amfani da summa, shi ma ya halatta ka yi amfani da summa sannan a Hausance, ka ce laulallahu summa fulan, ba dan wane ba sannan wane, amma ba dan Allah da wane ba, wannan bai halatta ba. Ka ce ba dan Allah da wane ba. Kamar masu ce muna gode wa Allah sannan muna gode wa Alhaji, ko muna gode wa Allah da Alhaji. Ka ce sannan muna gode wa Alhaji, wannan babu komai, ka yi amfani da sannan. Amma muna gode wa Allah da Alhaji, kaga ka sa su a siga ɗaya. To za ka yi ta jin irin wannan barbaɓiyar a bakin mutane da yawa, musamman an yi wa wani alheri in ya zo godewa, to sai ka je ya sa Allah ya saka wanda ya masa ɗin a cikin siyaƙi ɗaya, ya koro su makora ɗaya, wanda kuma ya san cewa hakan ba za ta yiwu ba, da shi da wanda ya taimaka masa duk a ƙarƙashin mashi'ar Allah suke. Amma in ya ce muna yi wa Allah godiya sannan muna yi ma wani godiya, wannan ya yi kyau, ya nuna kenan godiyar wani ta biyo bayan godiyar Allah ne. Kalmar sannan tana nuna tarahi. Inda malamai suke ɗan tababa amfani da fa, ba za ka yi amfani da wawun ba, wannan babu abin nan. To za a iya amfani da fa, laulallahu fa fulan, to wannan shi mahallin nazar, zai iya yi wa halal, zai iya yi wa kuma haramun. Mu a Hausa ba wani fa, ko ka ce da ko ka ce sannan. Amma in ka jingina shi zuwa ga wani sabab mauhum wanda wahaminka ne kawai ya nuna ce maka wannan abin zai iya yi maka, to wannan bai halatta ba. To shine suka ce mimma tumbitul ard min baqliha. Albaql shine ganyayyaki da suke fitowa wanda ba su da itace, ba su da sanda, kamar irin su karas, irin su abin nan, irin su abin nan salak, irin su lansur, irin su jirjir. Duk wana su ne baql. An gane ko? Ganyayyaki da suke fitowa akan ƙasa ake amfani da su. To irin wannan ganyayyakin suke so, suna san irin su salak, su jirjir, su suke so a abin nan ɗinsu. Wa qissaiha, alqissa shine gurji, gurji wannan da muka sani. To suna son bakal, wato ganyayyaki, suna son su gurji. Alfum, da yawa daga cikin malamai magabata sun fassara shi da alhinta ko alkhubz, wato alkama ko gurasa. Ce alkama da gurasa duk abu ɗaya ne, da ita da alkama da ake gurasar. Wannan shine abin da ya fi yawa daga cikin maganganun magabata wanda ya inganta. Wasu malamai sun fassara alfum da asum, wato tafarnuwa, wa fumiha da tafarnuwarta, saboda sun ce a larabci akan baddala fa'un da tha, ko akan baddala sa'un da fa. Fum, fum, sum a ce fum, sun ce duk ana yin wannan, kamar maghafir a ce maghasir, ko jadas da jadaf ana nufin kabari, sun ce duk ana yin wannan. To ala iya halin dai waɗannan abubuwan suka roƙa, maimakon Kayan zaƙi da suke sha irin su almannu da tsuntsayen salwa da suke ci, yanzu suna ganin ya kamata ya zama na abincinsu ya ƙunshi ganyayyaki, ya ƙunshi gurji, ya ƙunshi tafarnuwa ko alkama. Waɗannan abubuwan su suka da albasa da waye da waye su suka nema. To kaga wannan zai nuna maka hankalinsu, zai nuna maka hankalinsu. Wato kamar suna tuna rayuwarsu ta baya, kamar suna ga har yanzu rayuwar da suke ciki su bata sa sun manta da waccan rayuwar ta wulakanci ba. Ai sanda suna Masar duk suna cin waɗannan abubuwa, wanda watakila in ka koma tarihi sai ka ga cewa bayi aka fi ba wannan abincin a can. Shi yasa wannan bautar har yanzu tana jikinsu, don haka wannan abincin bautar shi suke so su koma su ci gaba da ci. Shine Allah ta'ala ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu za ku musanya wanda yake mafi kaskanci a madadin wanda yake shine mafi alkhairi. Wato ku canza abin da yake alkhairi ne da wanda yake kaskantacce. Su malai suka ce to ai ba canza za su yi ba, ƙari suka nema, ba wai canji suka nema ba. Wancan ɗin a bashi ya ci gaba da zuwa, almanu wassalwa ɗin a ci gaba da kawowa, amma a samu ƙarin albakal wa aka ce to ai duk da haka dai kun nemi canji, tun da da can idan da za ku ci almanu wassalwa kilo guda, yanzu aka kawo muku waɗannan ganyayyaki sai koma rabin kilo kuma. Kaga ai an samu canji. Sannan kuma in Allah ya kawo muku wannan zai ci gaba da baku mannu wassalwa ɗin ne? Sai Allah ya dakatar da baku ci haƙuri kuke yi, sai Allah ya dakatar da wannan, sai kuma ya baku wannan ɗin da kuke so. To shine ce a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair. Wannan zai iya zama maganar Annabi Musa ce, ci gaba da maganar Annabi Musa ce ya gaya musu haka. Zai iya kuma Allah ne ya ce da shi ya gaya musu haka, ka gaya musu a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair. Yanzu za ku canza abin da yake mafi kaskanci a madadin wanda yake mai na alkhairi. Aka ce ihbitu misra, haka ku je kowane gari ma, kowane gari ma ku je za ku samu wannan. Wannan abu ne da ba sai an yi addu'a ba, saboda haka baya buƙatar sai na yi muku wata addu'a. Kowane gari ma in kuka je akwai irin wannan. Can Masar ɗin ma da kuka baro, in kun ga za ku koma can, ku koma can za ku samu wannan. Malamai sun yi magana akan wajihin fifita waɗancan abubuwa almanu wassalwa akan wanda suka nemi a basu a madadinsu. Malamai sun faɗi fifikon wancan akan wannan, wanda shine matashiyar karatunmu insha Allah a sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.